Tsakar dare.
Haba ango, kai baka san lokacin da ya dace ka kira ni bane? A'a, bana buƙatar ka zo. Ka bari ni da kaina zan neme ka. Yanzu dai me kake buƙata? Wai dan Allah me ke damun ka? Ni na gaji da wannan buƙatar taka, yau ka ce min kuɗi, gobe ka ce min mota. To shikenan naji, zan siya maka mota. Amma gaskiya wannan buƙatar taka ta ishe ni haka. Kamar wuta kake zuba min. Kullum kaman ka ce in bar gidan ne, haba. To shikenan. Nasir, lafiya?
Na shigo tun da na kina waya ne. Dama yayana ne dan manta wasu takardu a cikin ɗaki da suke ɗauko musu.
Barin duba.
Ya kai lafiyar kamar kina da magana.
Ba komai.
A kika mana akwai wata matsala. Eh?
A duk lokacin da nake da buƙatar tambayar ka abu, sai in dinga jin nauyi, sai na kasa tambayar ka.
Ni kuma biki sauna ba. Allah Allah nake ki zo min da wata buƙatar ki saboda in saurin biya miki wannan buƙatar. Ki gaya min shin menene?
Abdul, mota nake so ka siya min.
Au. Saboda mota shine ke wannan inda indar? To ai idan akwai abin da ya fi mota, inda ina da halin siyowa zan siyo miki. Kin ji ko?
Na gode sosai. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Yare mi rangaji buga tambari mi rawa. Hannunka mai sanda dole da shi za ka yi duka.
Yare mi rangaji buga tambari mi rawa. Hannunka mai sanda dole da shi za ka yi duka.
Irin wannan mota.
Razanar da ni da suka yi.
To ai wannan ba za mu bata lokaci baya. Ya kamata ce yanzu na yi alatin office ɗinmu mu san halin da muke ciki ko?
Haka ya kyau. Duk abin da ake buƙata a gurin mu dai akan information ɗin muna da shi za mu bayar muku.
Shikenan. Mu kuma za mu ba da goyon baya tare da ma'aikatan mu gaba ɗaya. Amma abin da yanzu nake buƙata a ɗauko mu takardun motar nan.
Suna hannuna, bari mu ɗauko masu.
Amma Abdul, ina gani tunda Allah ya sa na tsira, bai kamata a yi wannan magana ba, saboda na san ba za su taɓa yawo da ita a cikin gari ba.
Kar ki damu, ko da sun bar jihar nan za mu iya kama sun Allah yadda. Ni dai yanzu abin da nake so a ɗauko mu takardun mota.
Bari dai ɗauko takardun.
To amma gaskiya ina shakku akan sace motar nan.
Saboda me?
Ai gaba ɗaya ba ta kama da wanda aka ɗauki mota ba.
Ah, to dan an sace wa mutum mota sai mutum ya zo ya tsaya yana wani ihu ko yana tunani ko wani abu sannan za a gane?
Ka san akwai yanayin da za ka kalli mutum ka tabbatar yana cikin tashin hankali, ita kuma ta nuna min haka ba.
Wannan ba hujja ba ce.
Amma kuma in baka manta ba da kace ta ɗauko takardun motar nan cewa fa ta yaƙi yaƙi.
To, 'yan sanda dai kuna da hanyoyinku na su dabarwa da kuke iya bi ku gane wani abu. Abin da zan gaya ma akan maganar motar nan shine idan an samu motar fallahi alhamdu, ba a samu ba kuma kar ka damu kanka. Ka ji ko?
To shikenan ya.
To shikenan. Sai yanzu.
Alright.
Mamaki ba Zinat, domin na daɗe ina zargin ki tun kafin mutuwar yayana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. La ilaha illallah.
Hajiya, tashi mu kai shi asibiti.
Wani asibiti za a kai shi? Wani asibiti za a kai shi? Ya riga ya cika.
Bara na kira doctor. Ya sha wani abu ne kafin ya mutu?
Bai sha komai ba. Ya dawo ya ce min cikin shi yana ciwo. Na ce ya tashi mu tafi asibiti, ya ce na bari sai gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bara na kira doctor. Hello?
Wannan yaro.
Sannan bayan rasuwarsa, na daɗe ina zargin cewa da sa hannunki akan mutuwarsa. Shi yasa kafin na kai maganar ofis ɗinmu sai na tuntuɓi mahaifiyarmu akan maganar. Hajiya, ni fa gaskiya ban yarda da Zinat ba.
Garin yaya?
Ina ga tana da sa hannu akan mutuwar yaya.
Kai.
Domin dokta ya tabbatar min da cewa guba ce sanadiyar mutuwarsa.
Nasiru, Nasiru, likitan nan yayi ƙarya. So yake jawo rigima. Gagaruma. Ka in ƙara jin maganar nan a bakinka. Yaya za a yi Zinatu ta kashe mijinta? Yanda take son mijinta, mijinta yake son ta. A ce yau ta kashe shi, to me ribar ta in ta kashe shi, Nasiru? Hmm?
Hajiya, shi fa ɗan adam da yake ganin shi zai iya yin komai a rayuwa don ya cika burinsa.
Na san zai iya yin komai ɗan adam. Amma wannan zancen in dai guban ne ma na ji ya ci guba. Amma dai bai ci guba a gidansa ba. Dan matarsa ban ga dalilin da zai sa ta sa masa guba a cikin abinci ba. Nasiru, ka kiyaye maganar nan. Ka riƙe bakinka, kakka yadda yarinyar nan ta ji abin da kake faɗa. Da me za ta ji? Da ɗacin mutuwan mijinta za ta ji ko kuma da magana ta kashe mijinta? Ka daina.
To shikenan, ni zan yi bincike har na gano gaskiyar al'amarin.
Ni ban yadda ba. Ban yadda da wani bincike ba. Ba ruwanka da wani zancen bincike. Ba na so in ji balle wannan maganar ta fita, kakka kuskura. Ko da wasa.
Ba komai. Zan yi bincike ta wani ɓangaren daban.
To kuma dai wannan kai ka sani. In ma za ka yi binciken ka, ka je can kai ta yi. Amma ka in kuskura in ji maganar nan ta fito a cikin duniya ta ji ta. Ai wannan za ka kunyata mu. Zai zama abin faɗa a gare mu. Kada ka kuskura ka kama bakinka ka tsuke. Allah ya ji kanshi duk wanda ya cuce shi, wanda ya bashi guban ya ce mata Allah dai mai addu'an Allah ya tona asirinsa. Amma kada ka kuskura ka ɗora wannan yarinya, kar ka bari ta ji ka. Ba na so in ji.
Ba wai na bijewa maganar ta ba ne. Amma tun daga ranar da saka idanuna a kanki, wato Kofur Lawan. Wanda shi ne sanar da ni cewa za ki zo wannan hotel ɗin. Kuma kin shigo. Sai gashi kuma mun yi aikinmu cikin sauƙi. Ɗan sanda kenan. Ɗan sanda abokin kowa. Salma!
Ya malam lafiya?
A da Allah muna dan uzuri na faɗi.
Eh?
Akara maka rawo. Kai kuma fa daga ina?
A layin na yi batan lambar ɗakunan.
Okay.
Lambar ɗakin ne.
Dakata! Haba Jamilu, ya za ka tafi ka bani cikin wannan masifar ni kaɗai?
Shi ma kina da hadda shi?
Ranka da in ya tsere ni ban san yadda za a yi ma in tsere ba.
Ashe kina da wani kenan. Ban taɓa tunanin ƙwaƙwalwarki tana ja ba sai wannan lokacin. Kin yi wa inda kafin 'yar sanda. Ko fulawa Ki launa ƙofar nan.
Yes, sir. Jamil.
Just relax.
Zauna kai ma zauna. A, ai da kai.
Sinat. Salma yake ko? Ya. Salma ko?
Malam lafiya?
Da kin saurare ni, da kin gane abin da nake nufi.
Ina jin ka.
Ina so mu kulla kwantaragi ne da ke ta hanyar abin ƙaunarki, wanda aka fi sani da Saminu ko kuma in ce miki ango. Karki mamaki Salma, nemar wa kaina mafita ne, shi yasa na gano irin ƙaunar da kike masa.
To yanzu wai me kake buƙata?
Kwantar da hankalinki, ina so ne na baki wata kwangila, wanda kuma Saminu ne nake so da hannunsa.
Wace irin kwangila ce wannan?
4 1.
Kasancewar ya fi na ɗan abin hannu. Sai ta dinga bibiyarsa. Hasali ma ta miƙa soyayyarta a gare shi ba don kuɗinsa ba. Na yi iyayina domin in ci galba akan Zinatu, amma abin ya ci tura. Kin san me ya faru? Daga nan sai labari ya sauya.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ya za ki mai da mu tamkar ta mola, ki ringa gara mu inda yadda kike so.
Ba haka ba ne ba. Kai ma ka san babu wanda baya son kuɗi. Domin na tabbata kai ma idan wata mai hannun ta zo ta ce tana son ka, amince mata za ka yi.
Kai ne. To mece ce riba ta idan hakan ta faru?
Kuma ban da abin ka, wannan abun ai ba matsala bace ba tunda ka san ina son ka.
Kamar ya kenan?
Na san dai Abdul mai kuɗi. Kasancewar haka ne ma yasa zan aure shi. Kaga idan komai ya daidaita, sai in dawo wurin masoyina.
Gaskiya kina da hikima sosai wallahi.
Ai zama da kai ne mai hikima ta sa har ni ma na koyi hikima.
Sai kina nufin kenan idan kika yi auren za ki ringa tura min da kuɗaɗe masu nauyi a account kenan ko?
Kamar baka da wayo, idan na turo maka da kuɗaɗe in aka gane ai kai ma ka san da matsala.
Sai dai cash kenan. Na yadda.
Wannan ne yasa ni ma a yanzu haka ne shiri na wasa wuƙata. Nake kuma so na baki domin ki min aiki da ita.
Ka sa na cikin ruɗani Jamilu. Har ganin nake kamar tsakiyar dare.
So nake ki nuna wa ango kin san komai tsakaninsa da Zinatu, ma'ana tarayyarsu. Me zai hana ku haɗa kai domin ku dinga tatsarta tunda ita already ta riga ta yi aure?
Kana ganin zai amince?
Hakika ango mutum ne mai son mata. Amma ki yi ƙoƙari duk yadda za a yi kada ya gano cewa da ni a cikin shirin. Kin ga a ƙarshe za ki samu kaso mai tsoka. Idan kin yi losing ɗin, kin ga ni zan yi auren ki. Ofisa, ina da magana. Zan yi fitsari.
Yanzu Jamilu, me ribar ka na irin haka? Kaga irin abin da ka ja mana.
Shikenan yanzu tunda kowa ya fuskanci inda ya sa gaba, alhamdulillah. Amma sauran kuma wani abu guda ɗaya yanzu ya rage mana. Lawan, buɗe mata ƙofa.
Yes, sir. Ranka dai. Mu ma'aikatan hotel.
Allah ya sa ana aka inda shi ƙonka ba inda ka shafi wallahi.
To, ke kuma wace ce?
Amira, ya aka yi duhun dare kuma? Wannan ita ce Amira, wanda kuma kowa shi da nan gurin ita ce tsohuwar budurwa ta wata take tare ita, kuma ita take da sauran labaran a yanzu.
Amira? Amira dai?
Ƙwarai kuwa. A'a. Wai kai ka san kowa ne?
Doctor, ka zo ka yayyafa mai ruwa kawai. Ba wani abu za ka mai ba.
Da farfadowa? Na san kai haka ne, saboda ka tuna baya. Dama, Anti Zinat ko?
Kai dai ka fiye kashe kuɗi ko dan baka san ciwon su ba ne. To shikenan. Gobe ka zo ka karɓi 50,000. Amira.
Na'am.
Yanzu baiwar Allah ke yar aiki ce?
Ƙwarai kuwa. Wannan shine gida na biyu da na taɓa yin aiki.
Amma gaskiya jikina bai bani ciwon ke yar aiki ba ce.
Ko me yasa?
To ya za a yi Nasir ya kamin ke ce min ke yar aiki ce?
Na je neman aiki ofis ɗinsu ne. Shine ya ce bari ya kawo ni nan.
To shikenan. Na gode. Wallahi ya ne da aiki. Ta ce wai da muka yi gaba ɗaya a kunnenta.
To amma me yasa kika hana ni zuwa gidanki? Ki kore ta mana. Ya za ta hana mu rawar gaban hantsi?
Kai, ina ban yadda ba. Nasir ne fa ya kawo min ita a matsayin 'yar aiki.
Okay. Okay.
Okay.
Kai kuma dama na san kana nan kana tunanin lalitar ka ko? To tana hannun yallaɓai.
Ina so ki je ki kulla kawance da wannan matar, duk da na san ba so kike ba. Amma babu yadda zaki, ta haka ne kawai za mu gano wasu abubuwa nasu.
Salma na da matsala. Shi yasa kaga bana bata fuska.
Na san da haka, amma ina so ya kasance cewa duk wani sirri na Salma kin san da shi. Sannan akwai wani abokinta take hulɗa da shi, shi ma yana so ki gane waye shi. Ta inda kuma nake so ki fito mai, ki da.
Ni likita ne, zan yi tafiya aiki na. A ofisin da kake? Kai ki rage to na.
Kai da madam first thing sai kai closing.
Salma! Au.
Akramakallahu.
Ta kuma fara ina.